Ina traders da masu son fara harkar trading, wannan bidiyon naku ne. Buy Trading sun zo muku da wani sabbin tsare-tsare wanda za ku na yin trading a ciki, kuna samun riban ku kuna cirewa. Da farko ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan ku tabbatar da kun yi liking da sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Dan ajiye muku link na wannan website ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon, a haɗe da link na Telegram channel namu, sai ku tabbatar da kun yi join nashi, ko kuma direct ku tafi zuwa cikin Telegram naku ku yi searching na King Umar Crypto Update kamar haka. Zai fito muku mai mutum 8,000 da wani abu, sai ku tabbatar da kun yi join nashi. Mu je zuwa da farko, don fara muku da yadda ake yin rigista a wannan website ɗin na Buy Trading, kafin nan mu je yadda za ku yi komai da komai a cikinsa. Bari nuna muku yadda za ku yi rigista da shi. Yadda ake yin rigista ba wani wahala. Da zaran ka danna link ɗin da ke ƙasan description namu ko kuma da ke cikin Telegram channel namu, zai kawo ka waje kamar haka. Yana kawo ka, abin da za ka yi, da ka danna wajen "Verify you are human" ɗin nan. Wannan yadda ake rigista ne a ciki kafin a je wajen da za ka sa dala ka fara trading a ciki, kana samun ɗan riban ka kana cirewa. Sai ka danna nan wajen da aka sa register ɗin nan. Da zaran kun danna wajen, za ku ƙara jiran su, za su ƙara ba ku wannan damar ku ƙara danna wajen "Verify you are human". Rigistan ba wuya. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ba na so bidiyon ya yi tsawo ne, bari mu jira su. Gashi nan kamar yadda kuke gani, bari mu ƙara danna shi kamar yadda suka ƙara bamu. Yana loading, bari mu jira ya wuce direct. Yana wucewa zai bamu dama wajen da za mu yi rigista kenan, yadda za mu yi amfani da email namu da kuma password namu da komai da komai, mu buɗe wannan website ɗin na Buy Trading domin mu sa kuɗi muna trading a ciki, muna samun riban mu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya riga da ya wuce. To bari nuna muku yadda za ku yi rigista. Da farko nan wajen da ku sa Gmail naku, email kenan. Bayan kun sa email naku a nan wajen, nan kuma da ku sa password naku. Kawai password kawai da ku saka direct. Da zaran kun sa abin da za ku yi, sai ku taɓa nan wajen. Nan wajen da aka sa alamun agogon nan, ku kalli gurin da kyau, sai ku danna wajen. Da su tura muku code a cikin email naku, sai ku je ku ɗauko wannan code ɗin. Da zaran kun ɗauko wannan code ɗin, sai ku sa shi a nan. Bayan kun kammala, sai ku danna nan wajen da aka sa "Sign up", direct zai shigar da ku cikin website ɗin. To already na riga da na yi register, bari nuna muku yadda za ku yi aiki da wannan website ɗin na Buy Trading domin ku dinga trading a ciki, kuna samun riban ku kuna cirewa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na yi login na account nawa don nuna muku yadda ake yin komai da komai a ciki step by step. Kar ku manta da liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Da farko, bayan ka shigo website ɗinka na Buy Trading, abin da za ka yi a nan shine da aka fara da yin depositing. Nan wajen da aka sa "Top up" ɗin da aka danna, da zaran kun danna wannan wajen da aka sa "Top up" ɗin, za su ba ku dama da za ku yi recharging a ciki, za ku saka dala kenan. Ana recharging, ko in ce ana sa kuɗi da kan $10, $20, $50, ya danganta iya ƙarfinka. Ya danganta da iya ƙarfinka. Idan ma ba da dala kake so ka sa kuɗinka ba, da ka danna wannan wajen da aka sa TRC20 ɗin nan, nan wajen da aka sa TRC20 ɗin nan, ku danna wannan ɗan bakin kifiyan, za su nuna muku da USDT za ku yi depositing ko TRX ko kuma NGN. Gashi nan, idan kana so ka yi amfani da naira ne, to shine da ka yi. Ana yi kuma da nan, kamar yanzu 15,000, 15K shine $10, 30K shine $20, duk ga su nan. Yanzu misali a ce da ka yi depositing na $10 ne, abin da za ka yi a nan shine da ka danna kan dubu 15K ɗin nan kamar haka, sai ka danna wannan "Top up" ɗin nan ƙasa. Ku duba can ƙasa, bari in nuna sa muku arrow a wajen. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kuna danna wajen, za su ba ku account number da za ku tura kuɗin ne da komai da komai, kamar yadda kuke yin wasu platform ɗin ku sa kuɗi, haka shi ma da ku je ku sa kuɗi a cikinsa. To bari mu dawo baya. Abu na biyu shine yadda za ku yi withdraw na wannan kuɗin naku. Misali idan kun samu riba a ciki, yadda za ku yi withdraw nashi kamar haka. Za ku danna nan wajen da aka sa "Withdraw" ɗin. Da zaran kun danna shi ma, da ku ƙara danna, da ku zaɓi da wanne kuke so ku yi amfani. Idan kuna so ku yi amfani da USDT ne wajen cire kuɗinku, to a nan ɗin da ku bar shi, sai ku yi amfani da wa'innan. Idan kuna so ku cire kuɗinku ta naira ne, to nan wajen da ku zo "Fiat currency" ɗin nan. Da zaran kun zo wajen, da su ba ku damarmaki ne kamar haka. Nan wajen nation ɗin nan, da su ce ka zaɓa da wanne kuɗi za ka cire, NGN Najeriya kenan. Nan wajen da aka sa bank name naka, OPay, PalmPay, Access Bank, su First Bank da dai sauransu. Nan kuma da aka sa full name naka na bankinka da kake amfani da shi. Nan kuma da aka sa account number naka, da ku kalla an sa bank card. To ba da shi da ku yi amfani ba, da ku sa account number ku ne, ba ruwanku. Bayan kun kammala abin da za ku yi, sai ku danna nan wajen. Wajen alamun da aka saka kamar agogon nan, za su tura muku OTP a cikin wannan email ɗin naku da kuka yi rigista, da ku ɗauko shi ku sa shi a wajen. Shi kenan, Sai ku danna nan wajen da aka sa confirm. Na fara mana da abubuwa masu mahimmanci a cikin wannan website ɗin. To yanzu kuma ya za a yi kuna yin trading a ciki kuna samun canjin ku? Bari mu yo back kamar yadda kuke gani. Yadda za ku na yin trading a cikin wannan website ɗin kuna samun kuɗi. Bayan kun sa kamar $10, $100, duk ya danganta. Sai ku danna nan wajen da aka sa home ɗin. Ku dawo gida gun da aka sa home. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan wajen da aka sa calculator zai taimaka muku sosai ƙwarai da gaske. Nan wajen calculator ɗin an yi amfani da shi ne, ana amfani da shi ne kamar yanzu misali in ce muku risk management. Shine risk management naka kenan. Ba yadda za a yi kana da $10 ka shiga trading da shi. Dole a ce kana da risk management naka domin yana matuƙar taimakawa wajen kare capital. Sannan idan ka yi amfani da wannan calculator ɗin, har in ka rasa kuɗinka gaba ɗaya, to za su dawo ma da kuɗinka duka 100%. Duk trading ɗin da ka shiga, har in asara ka yi, to za su dawo ma da wannan kuɗin naka gabaki ɗayansa. To don haka bari in shiga nuna muku yadda ake yin aiki da shi kafin nan in nuna muku yadda za ku shiga trading ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun shigo calculator kamar haka. Da zaran kun shigo, abin da za ka yi shine ka danna nan wajen. Za ku kalla kamar $1000 ɗin nan, da ka danna wajen sai ka goge. Ka yi amfani da dalan da ka sa duka account naka. In $10 ne, ka sa $10. In $100 ne, ka sa $100. To yanzu dan bar shi a $10. Dan bar shi a $10 saboda yawanci mutane wasu ƙarfinsu kenan su sassa $10 suna amfani da shi wajen yin trading. To wannan shine tsarukan trading ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da farko za ka yi amfani da wannan 0.01 ɗin. A na biyu kuma sai ka yi amfani da wannan, a na uku wannan, na huɗu, duk gashi nan. Idan kuka lissafa su kamar haka, duka idan kuka haɗe su ne za ku kalla wannan $10 ɗin naku. Wannan $10 ɗin kenan duka ya tafi a nan. To wannan trading na farko idan ka shiga ka yi asara, bari in ɗan gyara abun. Wannan trading na farko shine da ka fara shiga da wannan farashin da suka baka. Idan ka yi asara, sai ka ƙara na biyu. Idan shi ma ka yi asara, sai ka tafi na uku. Idan ka yi asara, sai ka tafi na huɗu. In ka yi asara haka haka da ka tafi har na 10. Idan duka ka yi asara a wa'innan trading ɗin da ka shiga, to za su mayar ma da kuɗinka kusan 100% zuwa 90%, duka za su mayar ma da shi. Duka za su mayar ma da wannan kuɗin naka. To wannan shine risk management, kaman kana yi kana losing, kana yin DCA. Kasuwa tana sauka ƙasa, kai kuma kana yin DCA a wannan kasuwa, kana mata ƙari domin ka dawo da wancan asaran da kai na baya. To wannan shine amfanin calculator, ya haɗa wannan abubuwa duka guda biyu. Duk da bana so bidiyon yayi tsawo sai da na yi. To yanzu idan kai wannan, abin da za ka yi a nan, sai ka yi screenshot nashi kamar haka. In ka yi screenshot nashi, sai ka danna back, sai ka dawo ɓangaren da za ka shiga trading. Wajen BTC 28 ɗin nan za ku danna, a nan ake yin trading ɗin. Gashi nan. Bari mu shiga. Kar ku manta da liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Sannan kuma link na wannan website ɗin, ku duba kasan description namu na wannan bidiyon, da ku same shi a haɗe da link na Telegram channel namu. Sai ku tabbatar da kun yi join na Telegram channel namu. Sannan kuma abin burgewa a wannan website na trading ɗin, su da suna baka signal. Su da suna baka signal. Idan ka shiga cikin Telegram channel namu, da aka kalla link na group ɗin da suke bada signal ɗin. Wannan duk abu ne mai sauƙi, ko ku je ku yi search na King Umar Crypto Update kamar yadda na rubuta a nan. Dai kai ku direct zuwa cikin Telegram channel namu, sai ku ɗauka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mutane da yawa nan wajen idan sun zo suna rikicewa. To bari in yi muku lissafin yadda abin yake. Yanzu bari mu fara da zuwa dubo signal a cikin group nasu. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Bari mu fara. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun shigo signal group nasu, group ɗin da suke bada signal kenan. Bari muku wani explanation a nan kamar yadda kuke gani. Bari in raba tsakiyar nan. Wannan signal ne, amma bari in raba tsakiyar. Idan suka sa signal na farko aka yi winning kamar haka, to idan za su ce muku an yi winning, to za su ƙara baku da wani signal ɗin ne a gaba, sai su ce muku next kamar yadda kuke gani. To sun ba da signal a sama, an yi winning nashi, sai suka sanar da cewa an yi winning, kuma sai suka ƙara wani signal. To wannan shine time ɗin da za a dinga shiga trading. Za su ce ka shiga na 1 minute, a'a 5 minute, duk zan muku bayani. Yanzu wannan signal ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani. Ga code na wannan signal ɗin, period code kenan. Sannan kuma sun ce ku yi trading akan odd. Sun ce ku yi trading akan odd. Sannan wannan trading na farko da mu shiga da times 1 ne. Da mu shiga da wancan tsarin calculator na farko kenan. To bari mu koma, da fatan dai kun fahimta. To bari mu dawo ciki. Idan ka dawo ciki, yadda za ka yi, na farko sun ce mana mu yi trading akan odd kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sun ce mu yi amfani da 5 minute period time kenan. Bayan nan kuma a nan shine da ka sa balance naka wanda ka yi amfani da shi, ko in ce wanda ka ɗauko shi a wancan.
Muka ɗauko shi a calculator. To yanzu bari mu danna wannan odd ɗin, sai mu danna wannan 5 minute ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun sa wannan 5 minute ɗin. To yanzu abin da za mu yi nan wajen, za mu sa wancan balance ɗin da calculator ya bamu. I think bari in duba shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na yi minimizing, na dawo cikin wannan hoton da na yi screenshot ɗin nashi. Yasa na ce ku yi screenshot nashi. Yanzu na farko da mu yi amfani da wannan 0.01 ɗin da suka bamu. Idan losing muka yi, sai mu dawo wannan. Idan kuma ba mu yi losing ba, winning muka yi, to akan shi da mu ci gaba da tafiya. Wannan shine risk management. Ka raba kuɗinka kashi kusan takwas ko 10, dama haka ake so. Bari mu dawo. To yanzu mu sa wannan 0.01 ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan, bari mu sa wannan 0.01 ɗin. Sai ka danna nan wajen da aka sa trade ɗin. Bari mu yi confirm nashi yanzu. Gashi mun riga da mun shiga trading. To yanzu bari mu jira wannan time ɗin ya ƙare. Da zarar wannan time ɗin ya ƙare, za su nuna ma losing kai ko winning. Sannan kuma abin da nake so ku tuna shine wancan signal ɗin fa na jiya muka shiga. Suna fara ba da signal da kan ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Kar ku manta, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 na yamma suke. Sannan kuma yadda za ku ɗauki link naku ku yi sharing ma 'yan uwa da abokai domin su ma su fara trading da wannan new website ɗin na Buy Trading shine nan wajen da aka sa invite ɗin nan, wajen da ku danna kamar haka. Bayan kun danna, ga gurin da aka sa wannan ɗan arrow, wajen da ku danna ku yi copy na wannan link ɗin naku, sai ku yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su samu suna sa kuɗi suna trading ba tare da sun sha wuyan yin technical analysis, fundamental analysis da dai sauransu ba. Kar ku manta da liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Sannan.